أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan dogon hutu da muka ɗauka a wannan maktabar tamu ta Shaukat Linashar Diniyat, wannan muke gabatar da darussanmu wanda suke ƙarƙashin wannan makaranta, muna cikin littafinmu na wato ɓangaren tekniyat kenan. Muna littafinmu na electronic da Hausa kashi na biyu, wanda yake magana akan resistor da ire-irensa. Darussan da kwanaki ya gabata kafin mu je hutu, mun gabatar da darussa guda ɗaya har zuwa shida a cikin wannan littafi na biyu. Insha Allah yau za mu tashi a darasi na bakwai, safa na 20 kenan, kamar yadda mai karatu yake kawo variable resistor. Malam ya ce variable resistor da Larabci shine al-muqawamatul mutagayyira, da Hausa muka ce masa resistor mai canzuwa. To menene variable resistor? Variable resistor, ma'ana resistor mai canzuwa, shine resistor da darajarsa yake canzuwa ta hanyar murɗawa ko juya wani ɓangare na resistor da hannu ko da screwdriver, kuma a tura wani abu ko a ja, kamar yadda muke gani a jikin abin ƙara murya, wato ƙara volume kenan na rediyo ko na tasha ta kenan, BRTV da NTA da sauran tashoshi a jikin na gargajiya. Da muke nufi da TV na gargajiya, wato shine TV mai acuci da muka faɗa, irin TV na da wanda yake da kullutu a baya, ba LCD na yanzu ba kenan. Sai muka ce a jikin amp ko kuma a jikin amplifier zaka ga abubuwa na murɗawa kala daban-daban, na ƙara volume, master volume, mic 1, mic 2. Wannan su ne ake variable resistor, resistor mai canzuwa. To resistor mai canzuwan nan yana da ire-ire. Sai muka ce to ga sunan: akwai potentiometers, wanda da Larabci mikiyasul judi linzilaki, mikiyasul judi linzilaki, wato da Hausa sai muka kira shi da potentiometer irin na da. Na biyu fa muna da rheostat. Rheostat da Larabci almukawamatu rheostat, almukawamatu rheostat, da Hausa muka ce rheostat. Na uku muna da trimmers. Trimmers da Larabci almukawamatul kabilu littadil. Almukawamatul kabilu littadil, sai muka ce da Hausa trimmer, trimmer. Wayannan rabe-rabe na resistor guda uku, insha Allah za mu tattauna a kai. Na farko potentiometer, kamar yadda mai karatu yake gani, potentiometer. Potentiometer ga definition nashi, inda a makaranta ne aka tambaye ka kana so ka ba da wannan, to ga definition. Potentiometer is a three terminal device which is used for controlling the level of voltage in the circuit. Potentiometer is a three terminal device which is used for controlling the level of voltage in the circuit. To ma'ana potentiometer shine resistor mai kafa uku wanda ake amfani da shi wajen sarrafa ƙarfin aiki a jikin kayan wuta. Muka ce ƙarfin aiki shine voltage. Voltage, shi potentiometer aikinsa shine rage voltage ko karawa. Kana buƙatar voltage 3, voltage 5, voltage 6, 10, 20, 30, sai ka sayo potentiometer ka sa a wajen gwargwadon waɗanda potential yake iya ɗauka da karan abinka, sai ka dinga ragewa kamar yadda muka faɗa yadda yake jikin su TV, ko kana so ka rage hasken wuta ko muryan wani abu, duk da potentiometer. Sai muka ce kafafuwansa guda biyu suna da daraja ɗaya, amma kafan tsakiya shine mai canzuwa wanda yake canza darajar resistor. Ma'ana farkon kafan farko da kafan ƙarshe, in ka ɗauko mita ka auna shi, zai ba value, wato darajar wannan resistor. Kafa na tsakiya kuma shine asali wanda ake iya ragewa ko kuma ya ƙara. Idan za ka yi amfani da shi a jikin circuit, kana ɗauka ne kafan farko da na tsakiya ko kafan ƙarshe da na tsakiya. Idan ka ɗauki kafan gefe-gefe guda biyu, to ka kwafsa. Sai muka ce idan ana juyawa ko kuma ana.
Mega ohms 10, ma'ana ba ma kilo ohm ba, mega ohm 10 zuwa sama duka ana samu a wannan ɓangaren kenan na potentiometer, har zuwa mega ohm 10. To ga ire-iren su, types, different types of potentiometer. Muka ce ire-iren potentiometer. To za ku gan su. Kaga wannan yanzu mai karatu zai kalli wannan. Yanzu wannan gashi kafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Wannan fa mai kafa uku, mai dogon hannu. Wannan ma kafa uku, nan ma kafa uku, wannan ma kafa uku, nan uku. Wannan kuma ba mai kafa ba, ga kafafuwan suna nan. Wannan ga kafafuwansa suna cikin igiyan nan, nan ma ga kafafuwa. To wannan shi ake cewa potentiometer. Za ku ga a jikin nan asali akwai wani roba da ake sawa. Idan an tube shi ne ba za ka gane shi ba. Ana sa roban, za ka ga shi ake kama dinga murɗawa. Different types of potentiometer. To sai kuma me rheostat? Shi kuma menene rheostat? Rheostats are a two or three terminal device which is used for current limiting by hand or manual operation. Rheostats are also known as tap resistors or variable wire resistors. Idan baka san menene rheostat ba, wannan shine definition nashin aka tambaye ka ko a makaranta ko kana so ka faɗa. Rheostat wani irin resistor ne mai kafa biyu ko uku. Shi yana iya zuwa da kafa biyu ko uku, wanda amfani jurewa. Da kuma ta mu na electronic na farko mun faɗa maka irin wannan a terms ɗin istilahat ɗin shine menene current. Shi rheostat ana a rage current ne shi, amma shi potentiometer rage abu, ana rage ne da shi. Sai muka ce types of rheostat, resistor and construction of screw drive resistor a rheostat. Wannan kuma ire-iren resistor ne na a rheostat kenan, resistor kenan, ko kuma wanda ake murɗa da screwdriver. Wannan za ku ga hotonsa, gashi nan. An ce maka misali ga nan in, za ka ga current in, inda za a zo a sa wayan da ake buƙata current din ya shiga. To in current misali 10 ya shiga ko 20, ni kuma yana so in cire current a uku a nan, ga output din, kaga current out. To ina so in cire 3 current a nan, na samar 20 a nan. To wannan shine sliding contact din. Idan na dinga turawa nan, ina turawa nan, sai in dinga menene? Sai in dinga rage current din, wato current din zai dinga karuwa. Zan cire gaba ɗaya. In ina jan sa baya ina kawowa nan kuma, current din zai dinga me? Zai dinga karuwa. Wannan kuma coiled wire. Wannan abin shine za ku ga akwai wayoyi a jikinsa da aka wato aka ma mummurɗa shi, ko kuma in ce aka saka mar waya. Za ku ga ƙanana ƙanana idan ka kalle shi. Yauwa, gashi kamar na ƙasar nan kawai, gashi nan yadda aka saka wayan a kansa. To kowane layi ɗaya akwai current ɗin da yake ragewa. In ka ja shi, kana jan shi nan, kana ƙara ƙara current ɗin, kana jan sa yana waruwa, kana rage current ɗin. Nan kun ga coil or coil of wire, kamar nan kenan, coiled wire wanda an riga an yi coiling nashi. Nan coil of wire, nan terminal B inda abin zai fita, sliding contact inda zaka dinga jinsa kana rage kana kara, terminal A inda input ɗin kenan, shine terminal A. Screw drive to control nan kuma za ka sa screw driver don ka yi control nashi da screw driver. To ga da yadda rheostat yake, screw drive rheostat wanda ake amfani da screw driver. Nan ma gashi nan hotonsa ne, construction ɗin yadda jikin yake kenan. Na uku fa sai menene? Variable wire wound resistor. Ana samun variable wire wound resistor daga ohms 1 zuwa ohms 150. Shi kaga ohms ne kawai, ba ce ma kilo ohm ba, ba ce mega ohm ba, ohms 1 kaga yayi kaɗan sosai, zuwa 150 ohms. Sannan ƙarfin wuta kuma Watt 3 zuwa watt 200. Shi yana jurewa kaya. Wato resistor za ka samu in aka sa masa ohms da yawa, sai ka ga watt nashi ɗan kaɗan, kamar yadda resistor da muke amfani da shi, fixed resistor, za ka ga kilo 50, kilo 100, kilo 1000, kilo dubu kaza, amma kuma watt ɗin sai a ce ma 1 over 4 watt, Ko kuma a ce a rabin watt, ko kuma a ce watt ɗaya in yi girma kenan. To amma wannan yana ɗauka, yana da ƙarfin watt 3 har zuwa watt 200, a gaba ƙaramin a jure wuta. Amma ohms nasa, ohms ɗaya zuwa ohm 50. Idan ka koma karatun mu na da ba ka sani ba, ne watt ko ban manta ba. Nan kuma ka ga shi kuma construction shi wire wound rheostat kenan. Wannan sliding contact shine wanda ana murɗawa ya dinga juyuwa, an kama nan wajen ana murɗawa, abin tsakiyar nan yana juyuwa. Nan low resistance, in ka juya kan nan ya zo nan, resistance ɗin zai zama ƙarami. Nan high resistance, resistance zai yawa, sai current ya zama kaɗan. Nan kuma shine wiper, abin da yake jujjuya. Nan kuma shine coil, gashi nan wayan da aka nannaɗa kenan. To sai muka ce faɗakarwa, menene bambanci tsakanin potentiometer da rheostat? Bambancin da ke tsakanin shine potentiometer ana amfani da shi ne wajen sarrafa ƙarfin aiki, wato voltage. In kana so ka sarrafa voltage, za ka yi amfani da potentiometer, yayin da kuma shi rheostat ake amfani da shi wajen sarrafa ƙarfin juriya, jurewa, wato shine current. In kana so ka sarrafa current, to za ka yi amfani da rheostat. Wannan kawai shine bambancin su, wadda za a tambaye ka ce mai bambancin su. Na uku shine menene trimmers? Trimmers, sai muka ce a trimmer resistor is a variable resistor that is designed to be infrequently adjusted. Wato trimmer shine resistor wanda ake sarrafawa, ko da yake wannan nashi na Hausa. Sai muka ce they are available in the range of 50 ohms up to 5 mega ohms. The power rating of trimmers potentiometers are from 1 over 3 to 3 over 4 watt. A Hausa, trimmer wani irin resistor ne mai canzuwa wanda ake canza shi lokaci zuwa lokaci. Ana samun sa da darajar ohms 50 har zuwa mega ohms 5. Ohms 50 ɗin nan, wato aka ce mega miliyon ne, ohms so miliyon ɗaya shi yake baka mega ohm ɗaya. Wato daga ohm 50 zuwa ohms miliyan 5. Sannan yana iya ɗaukan ƙarfin wuta, wato watt kenan, kimanin 1 bisa 3 zuwa 3 bisa 4. 1 bisa 3 kun ga yayi kaɗan, zuwa 3 bisa 4, ma'ana kamar a three-quarter na watt ko kuma bai kai rabin watt ba. Amma kuma ta wajen ohms yana da har mega ohms 5. Wannan shine trimmer. To me bambancin su da potentiometer? Duka dai tun da murɗawa ake kuma ana control ɗin voltage da shi. Shi trimmer asali za ku ga ana murɗa shi ne yana inda ba koyaushe ake buƙatar murɗa shi ba, saɓanin potentiometer, za ka dinga kama shi kana murɗa shi lokaci zuwa duk lokacin da ka ga dama. Amma trimmer sai wani lokaci an buƙaci seta za ka murɗa, sai an buƙaci seta abu za ka murɗa. Bari za mu nuna foton shi a ƙasa. Yawanci shi bai da abun murɗa ma, sai dai ka murɗa da screwdriver da sauransu. In kai wasa yanzu zai lalace. Shine bambancin sa da potentiometer. To wannan ɓangare na fixed resistor kenan ko kuma linear resistor. Linear resistor ma'ana resistor da su a kawai suna tafiya ne bai ɗaya, bai yanayi baya canza su. To amma non-linear resistor fa shine wanda yanzu za mu yi magana kansu. Dama muka ce resistor ya kasu kashi biyu, akwai linear resistor, akwai non-linear resistor. Wannan shine non-linear resistor. Non-linear resistors are those resistors where the current flowing through it does not change according to Ohm's law, but changes with change in temperature or applied voltage. Me Ma'anansa? Muka ce non-linear resistor su ne resistor da ƙarfin aikin da yake wucewa ta cikinsu baya canzuwa bisa ƙa'idan Ohm's law, sai dai kawai yana canzuwa idan yanayi ya canza ko kuma ƙarfin aiki ya canza. Ma'ana, wato a Ohm's law za ce maka idan current ya yi kaɗan, za ce ma V over I shi zai baka menene? Shi zai baka R. Za ce ma I times R shi zai baka V. Za ce ma V over R shi zai baka I. Wannan ka'ida ne da yake linear resistor. To shi non-linear resistor bai da wannan ka'ida ta Ohm's law ɗin kamar yadda muka faɗa na baya akan linear resistor, bai da wannan ka'idan. To shi me yake canza shi? Idan yanayi ya canzu, shine temperature. Lokacin da aka yi zafi sai kaga voltage nasa yana sauka ko yana hawa. In aka yi sanyi yana sauka, yana hawa. Voltage in ya karu shi ma zai iya resistance zai kasa ko zai hau, kamar yadda dai za mu sake fahimtansa a ƙasa. Sai muka ce idan ƙarfin aikin resistor yana canzuwa a sanadiyar canzuwar yanayi, yanayin resistor ya zama thermistor kenan. Akwai abin da ake ce masa thermistor. Idan ƙarfin aiki, wato voltage kenan, na resistor yana canzuwa a sanadiyar canzuwar yanayi, yanayin resistor ya zama thermistor. Thermistor shine duk lokacin da voltage ya canzu, shi ma sai ka ga resistor nasa ya hau ko ya sauka. Sai muka ce idan kuma yana canzuwa ne a sanadiyar ƙarfin aiki, idan yana canzuwa ne a sanadiyar ƙarfin aiki, ya zama varistor. Idan aka ce thermistor, ƙarfin aiki ne yake canza shi, ma'ana current. Idan aka ce kuma varistor, ƙarfin aiki ne yake canza shi. Shine menene? Shine me sunansa? Varistor. Idan yanayi ya canzu, ma'ana temperature ya hau 20, 30, 25, 40, idan wannan resistor yana amsawa dinga yin ƙasa ko ya sama, wannan shi ake cewa menene? Ba abin nan thermistor. Shi da yanayi yake amfani. Idan kuma voltage ya ƙaru, shi ba ruwan shi da yanayi. In voltage ya ƙaru, shi ma resistor nasa zai ragu ko ya ƙaru. Wannan shi ake cewa me? Varistor. Duk abu kusan ɗaya ne, thermistor da varistor. Shi thermistor wato kamar thermal resistor, ko kuma a ce resistor mai aiki da menene? Yanayin zafi ko yanayin sanyi. Amma shi varistor fa resistor ne mai amfani da voltage, shi yasa ma aka ce voltage dependent resistor. Gashi kamar yadda kake gani a cikin baka biyu. V na farko ma'anarsa ko a ce VDR, ko a ce varistor, ko a ce voltage dependent resistor. Resistor ne wanda yake aiki da voltage. In voltage yayi yawa shi ma zai ƙasa, in voltage yayi ƙasa shi ma zai sama, gwargwadon yadda aka saita shi. Sai muka ce wasu daga cikin non-linear resistor kenan, muna da thermistor, da Larabci munazzimul harara, muna da varistors, VDR kenan, voltage dependent resistor, al-muqawamatul mutaghayyira ma al shine varistor. Sai muka ce ko kuma ana kiransa varistor da Larabcin ma kenan. Na uku, photo resistor o ko kuma photoconductive cell o ko kuma LDR, duk sunansa ne, mukawamatu dau'iya ko al-mukawamatu dau'iya. To za mu ɗauki ɗaya daga cikinsu, shine mai thermistors. Thermistor is a two-terminal device which is very sensitive to temperature. Thermistor is a two-terminal device which is very sensitive to temperature. To ga ma'anansa da Hausa. Thermistor wani irin resistor ne mai kafa biyu wanda yana jin yanayin zafi ko sanyi. Yana da taɓi kenan, yana da sensitivity.
Sensitivity, wato yana jin taɓi sosai. Shi yana kishiyantakan yanayi ne, ta yadda in yanayi ya yi zafi sosai shi sai ya ragu, in kuma yanayi ya yi sanyi shi sai ya ƙaru. Shi ne aikin thermistor. Akwai abubuwa a cikin, misali mu ce a cikin kwamfuta, a jikin batir na kwamfuta, a jikin irin smartphone ɗin, a jikin kayan wuta da yawa, sai ka ga an kawo wani abu, za ka ga kamar bai da amfanin komai, kamar ba igiya za ka kalle shi, musamman irin wannan ya fi yawa, irin wannan, ko kuma in ce maka kamar wannan, sai ka ga an zo an jona, ko kamar wannan. To kai baka san aikin, ashe shi yana amfani ne da yanayi. Lokacin da misali ko irin batir na e-bike ɗin nan, in ka yi aiki da shi ko kai yawo kilomita 15, 20 ne zafi, in ya je zafi, to kar wannan BMS ɗin ya ƙone ko ya samu matsala, sai ka ga thermistor ya kwana wannan nan, sai ka ga batir ɗin ko ba zai cire current da yawa ba, rage current ɗin, ko batir ɗin kyad ya ɗauke. Can an jima kuma in yi sanyi kuma sai sake amsawa. To ko kuma lokacin da batir ɗin kana wani amfani da shi ko a jikin su AC ko ma a jikin mai da kayan wuta da yawa, lokacin da temperature ya hau ya hau ya over, to shi sai ya control, ya saukar da kanshi ko ya kashe kanshi. Shi ake cewa mai varistor thermistor. Wannan kun ga bit thermistor, wannan disc thermistor, wato yanayin sanyi. Wannan glass probe thermistor, wannan fa special probe assembly thermistor, wannan kuma washer thermistor, wannan special mount battery thermistor. Wato dai duk aiki ɗaya suke, yanayin yadda ake amfani da su shi yasa ake buƙatan wayannan shakalin. Wataran wannan ake buƙata, wataran kamar waya, wataran wannan, wataran wannan. To wannan kuma yanayin construction ɗin cikin kenan. Idan mutum ya iya zane, aka ce yi construction ko ya zana, ɗan glass ne, ɗan thermistor chip ɗin ne abin da yake amfani na asali a ciki, nan electrode ne, nan kuma terminal ne inda waya zai hau. Sai muka ce types of thermistor, wannan shine ire-iren thermistor ɗin. To thermistor kuma yana da types kamar yadda muke gani a nan. To amma what is a thermistor? Types of thermistor, menene thermistor? Ire-iren thermistor, working and application, inda ake amfani da thermistor. Bari mu katse a nan wajen, in muka zo zama na gaba insha Allah sai mu fara a nan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mai karatu, kar ka manta namban mu ko kuma channel namu a Shaukat Computer kan YouTube, sai ka je ka yi subscribing in baka yi ba, ka danna like, ka yi share ga wasu wanda suke musamman masu ɗaliban EE wanda muka yi dan su, da wanda suke kuma kwaɗayin a abin da ya shafi electronic ne, solar ne, kwamfuta ne, abubuwa dai masu daɗi daɗi wanda insha Allah muka samu lokaci da duk da dai mun yi, muna da bidiyo sama da 100 akan channel namu, amma dai za mu ci gaba da karawa. To kuma sai ku yi ƙoƙari ku je ku yi musharaka, sai ku jira mu. Duk da ba mu da cikakken lokaci, lokaci zuwa lokaci muke daura, amma dai insha Allah lokaci zai dawo wanda za mu dinga daura abubuwa akan lokaci. Saboda haka idan ka je ka rubuta Shaukar Kwamfuta kan YouTube, kaga wani dodo da kwamfuta gabansa, wannan shine channel din, sai ka yi musharaka ka jira mu. To wassalamu alaikum.